Mai fashin baki kan diplomasiya Comrade Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa ya ce yunkurin shugaban ƙasar Amurka na sake gina Gaza, kamata ya Isra'ila da ta lalata Gaza ta sake gina ta. Hasashen nasa ya biyo bayan ƙudurin shugaban ƙasar Amurka na sake gina Gaza da ya ce ƙasashen duniya su shigo. A ƙarshe ya ce kamata ya a ce Amurka da Faransa da Ingila su ya kamata su yi wannan kwangilar.
To, ala ayi halin, wannan ma na Gaza da aka yi, Amerika ta kashe kuɗi da yawa, Turawa sun kashe kuɗi da yawa, sun lallata Gaza, an tabbatar da ita Isra'ila ta sake jin daɗin sakankancewa da miƙe ƙafarta. To yanzu lallata Gaza da aka yi, ba su ji ba, ba su gani ba, garinsu ne aka lallata musu garinsu. To yanzu shine Trump suke so su yi ba da kuɗinsu ba, suka jajja wasu ƙasashe masu girman tattalin arziki suka saka su a cikin wai kwamiti na waye da za a tabbatar da zaman lafiya a Gaza da sake gina Gaza. Yaya Isra'ilan da ta lalata Gaza ba za ta ɗau nauyin gina Gaza ba? Tun da yarjejeniyar da aka yi tun 1948, bayan an gama yaƙin duniya na biyu, aka samu yarjejeniya da aka ta zaman lafiya. Sannan kuma a zo a yi fin ƙarfi a wannan ƙasa, a kashe mata al'umma, a lalata mata harkokinta, a saka ta tagayyara, wasu masu gudu, wasu sun mutu, yara ƙanana an kashe su, an kashe mata, an kashe maza. Yanzu zawarawa ba za su kirgu ba, ƙananan yara ba za su kirgu ba, tsofaffi ba za su kirgu ba. Ƙasa ba ta da matasan da za su ci da ita gaba, kamar yadda aka yaƙin duniya Italiya ta zama cewar ba ta da matasa sai tsofaffi, wanda idan yau Italiya ta shiga wani matsayi. To haka Gaza fa ta shiga wannan munin fiye da yanzu ƙasar Italiya. To don me isa Isra'ila ba za ta ɗau nauyin gina Gaza ba, har sai Trump sun nemi ƙasashen duniya da ba su suka saka akan yaƙin ba, ba su ne suka janyo abin da aka yi ba? A kan me za su yi haka? To dama dabarar da Amerika take so ta yi don kar ta ɗauki kuɗin aljihunta, don kar ta saka tattalin arzikin ta shiga mawuyacin hali kamar dai yanzu yadda ya ɗauko shiga mawuyacin hali, shi isa sai ya dubi ƙasashe wanda suke da ƙarfin tattalin arziki wajen guda 50 ike so ya saka su a cikin wannan kwamiti, su fito da kuɗaɗe su bayar, kuma sannan a ba su kwangila. Wai ka ba da kuɗinka kuma sannan a baka kwangila. Wayan a ci an kori kare daga gindin ɗinya. To koma dai menene, duniya ta zuba ido, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama yar amshin shata, ba ta da wani amfani, ta zama group na ƙasashe wanda za a zo da shugabanni da wakilai a tattauna zancen banza, a sha kofi, a kalli juna, a yi musabiha kawai, shikenan a koma, amma babu wani abu na ci gaba.